يا أيها الذين مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau Alhamis 15 ga watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1448, wanda ya daidai da 30 ga watan 7, 2026 miladiya. Allah madaukakin sarki da ikonsa ya kaddara mana haɗuwarmu a wannan masallaci namu na tina da Sheikh Jibril Umar Jibril, wanda aka fi sani da masallacin Triumph a nan Fage cikin jihar Kano, domin gabatar da wannan karatu namu na farko, darasinmu na farko a wannan littafi na Makarimul Akhlaqi min wahayi imami a'immatil akhlaqi. Wannan littafi sunansa Makarimul Akhlaq, wato kyawawan ɗabi'u, min wahayi imami a'immatil akhlaq, na wahayi da aka yi wa shugaba kuma jagora na dukkan wasu masu kyawawan ɗabi'u, shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda na faɗa, wannan littafi ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu shi ya rubuta shi, wani sheikh dattijon malami wanda yake garin Maiduguri mai suna Ibrahim Tahir Musa. To wannan malami da ya rubuta wannan littafi, bayan ya gama ya miƙa Sheikhul Muhaddis Al-Mujaddid Mujaddid Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini, ya miƙa mishi yayi takrizi, sannan kuma na amshi littafin a ƙarƙashin AFAD, wannan mu'assasar tamu, foundation namu, Mu'assasatul Afaq At-Ta'limiyya, ta ɗauki littafin a matsayin a yaɗa shi, a karantar da shi. Ake karantarwa a dukkan arewacin Najeriya, state 19 da Abuja na 20, dukkan akwai malaman da aka yi wa samina, aka ba su wannan littafin suna karantarwa. Sannan ana karantar da shi a Sunna TV tamu, wanda Dr. Umar Dokaji yana karantarwa. Sannan ana karantar da shi a majalisai da dama. Me ya makasudin rubuta wannan littafin? Makasudin da yasa manufar rubuta wannan littafin, ganin yanda tarbiyyarmu da al'adunmu suka lalace, muka yi nisa da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da ba haka muke ba. Da duk wanda ya san mu musulmin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, muna da kyawawan ɗabi'u wanda kakanninmu da iyayenmu suka bar mu a kai, na gaskiya, na amana, na sanin ya kamata. To shi yasa malam ya rubuta wannan littafin domin mu dawo da kawunanmu kan ɗabi'u na gari da halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda wannan malamin za mu ga da farko ya bayyana a shafi na 2, ya ce al-mawdu'at, wanda ya kawo abubuwan da ya rubuta a ciki, wanda ya fara a shuk wa taqdir da muqaddima da yayi, da al-ilmu asasul akhlaq, da at-taqwa umdatul akhlaq, da husnul khuluq, da al-haya wa fadluhu, ifsha'us salam wa adabuhu, al-musafaha Alkalimatu tayyiba wa talaqatul wajh, as-sidq wat tawadu', al-wara. To haka ya kawo ɗabi'u ɗabi'u har 39, wanda ya rufe da khatima da kuma ahammul masadir da ya kawo a cikin wannan littafi. A shafi na 5 za mu ga cewa taƙarizi ne wanda shi babban malami Ibrahim Saleh Al-Husaini ya mushi, wanda ya rubuta abubuwan da ya gani a cikin littafin da kuma fa'idan littafin. Shafi na 6 shine malam ya yi ashukuru wa taqdir, godiya ga waɗanda suka taimaka aka zo da wannan littafin har ya zo inda muke. To yanzu za mu tashi a shafi na 7, wanda al-muqaddima. Shafi na 7 shine muqaddima da aka yi wanda malam ya rubuta ta. Yana da kyau mu karanta wannan muqaddima ɗin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-muqaddima. Malam ya ce gabatarwa. Alhamdulillahi alladhi khalaqal insana min tin.
Godiya ta tabbata ga Ubangiji madaukakin sarki wanda ya halicci
ɗan adam daga taɓo, wa akramahu, kuma ya karrama shi, wa jammalahu, ya ƙawata shi, bil akhlaqi, da kyawawan ɗabi'u, wa allamahu ilmal yaqin, ya sanar da shi ilimi na yaqini, wa faddalahu ala kathirin min khalqihi, kuma Allah ya fifita ɗan adam akan da yawa daga cikin waɗanda ya halitta, wa ja'alahu khalifatahu fil ardi, kuma ya sanya ɗan adam ya zama khalifansa a ban ƙasa. Wajtaba ibadahul mu'minin, Allah ya zaɓi bayinsa muminai, wa hadahum ila siratil mustaqim, ya shiryar da su zuwa hanya madaidaiciya. Wastafa minhum, a cikinsu ya zaɓi annabiyyin, annabawa, wal mursalin, da manzanni. Wa arsalahum linnas, ya aiko su zuwa ga mutane, mubashirina, suna masu bushara, wa munzirina, suna gargaɗi. Wa ba'asa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya aiko da shugabanmu, jagoranmu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutammimun limakarimil akhlaq, domin ya cika kyawawan ɗabi'u. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da kansa ya ce, inna ma bu'ithu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni kadai, an aiko ni ne dan in cika kyawawan ɗabi'u. Wato da'awar manzo sallallahu alaihi wa sallam gabaki ɗayanta da'awa ce ta tauhidi, ta ibada, ta kyawawan ɗabi'u. Waɗannan uku ɗin ita ce su ne da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ka zamanto kana da ingantacciyar aƙida, dole ka zamanto kana bautata ma Allah irin yanda ya ce a bautata mushi ta hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Dole kuma ka zamto kana da kyakkyawan ɗabi'a yanda kake mu'amala da mutane. Wa khataman lin nabiyyin, kuma ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto cikamakin annabawa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi al-a'immatil mujahidin, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayen gidansa da sahabbansa waɗanda su ne shugabannin masu jihadi, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Amma ba'd, bayan haka, fa inna limakarimil akhlaqi fil islam, lallai kyawawan ɗabi'u a musulunci, makanatan kabira, yana da matsayi mai girma, wa da'amatan azima, kuma ginshiki ne mai girma, wa rakizatan qawiyya, kuma wani asas ne, wani foundation ne wanda yake mai ƙarfi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, kuma wane ne yafi kyawun zance ga wanda ya kira zuwa ga Allah, wa amila saliha, kuma ya aiki na ƙwarai, wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce ni musulmi ne. Ba wanda ya kai wannan kyakkyawan zance, ba wanda ya kai wannan kyakkyawan ɗabi'a, Wanda yake kira a bautata ma Allah, kuma yana aiki na ƙwarai, kuma ya ce shi musulmi ne. Sai Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Lalle kyawawan ayyuka ba za su taɓa yin daidai ba da munana. Ba yanda za a yi kyakkyawan abu ya zama daidai da mummuna. Ba yanda za a yi ɓata ya zama dai shari'a ya zama daidai da ɓata. Ba yanda za a yi ƙarya ta zama daidai da gaskiya. Ba yanda za a yi abin kirki ya zamanto daidai da abin da ba na kirki ba. Sai Allah ya ce idfa billati hiya ahsan. Kaga nan aya sadda ya fara faɗa ma kyakkyawa ba za ta yi daidai da mummuna ba. Kaga umarni ne a gare ka cewa ka aikata kyakkyawan aiki, ka mu'amalanci mutane da kyakkyawan mu'amala, domin kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan aiki ba za su taɓa daidaituwa ba da mummuna. Duk wanda yake aikata mummunan aiki da mummunan mu'amala da mummunan zance da girman kai da jiji da kai da ƙafafa, wannan ba ɗabi'u ne na musulunci ba. Sai ya ce kuma to wannan ka yana umarta ka ka aikata kyakkyawa kenan. To in an aikata ma kuma, sai ce idfa billati hi ahsan, ka ingije mummunan abin da aka yi ma da abin da yake mafi kyawu. Duk wanda ya ma ba daidai ba, to ka maida mishi da abin da yake daidai. Kama abin da Hausa suke ci, an jefe ka da dutse, to ka jefi mutum da gayan fura ya caɗe ya ci. Wato idfa billati hiya ahsan, duk abin da za ka yi, duk wata mummuna, ka ingije mummuna da abin da yake mafi kyawu, ba ma da kyakkyawa ba fa, mafi kyawu za ka yi. Fa izal ladhi bainaka wa bainahu, idan hakan ya faru, in har waɗanda suke munana ma, waɗanda suke cizguna ma, waɗanda suke ma hassada, waɗanda suke ma baƙin ciki, maƙiya ba sa son ka, in har kana kyautata musu kai, sai Allah ya ce sai ya kasance bainaka wa bainahu adawa, wanda a da a tsakaninku akwai wannan adawa, ka annahu waliyun hamim, sai zama majibinci masoyi na kusa. Allah ne ya faɗa wannan saboda ya san ɗabi'anmu, kuma zancen Allah gaskiya ne. Wa man ahsanu min Allahi qila, ba wanda yafi Allah gaskiyar magana. Wa man asdaqu min Allahi hadisa, ba wanda yafi Allah. Allah ya san mu. Sai ce matuƙar duninka, aikinka, saka wanda ya ma ba daidai ba da daidai, to sai ya zama masoyinka. Duk jafa'insa, duk adawarsa, duk bala'insa, in dai kana kyautata mushi, to sai ya dawo daga cikin masoyanka masu hamim ma fa, ba ma hubba, masu tsananin ƙaunarka, masu jibinta al'amarinka, zai iya mutuwa domin kai, wanda kuma da abokin adawarka ne. To amma sai Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Irin wannan ɗabi'ar ba wanda ake bawa ita sai waɗanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha, irin wannan ɗabi'ar ba wanda yake samunta illa zu hazzin azim, sai wanda yake da rabo mai girma. Ba kowa ba ne ba yake samu wannan ɗabi'ar, ba kowa ba ne yake samunta sai wanda ya ta mishi, kai ma abin kirki, ka faranta mishi. To ba wanda yake samun wannan sai mai haƙuri, sai kuma mai babban rabo. In ba ka da rabo, ba za ka iya siffantuwa da wannan siffar ba, sai ka zamanto zuma ne kai, duk wanda ya taɓa ka sai ka taɓa shi, duk wanda ya ma kankara sai ka man na itace, sai ka rinka bugar ƙirji kana cewa kai ba kanwar lasa ba ce ba. Ka rinka ji ai mu duk wanda ya taɓa mu sai ya ji mu, a tsaye muke kar, duk wanda ya ba daidai ba sai mun nuna maka kuskurensa. To saboda bakka da babban rabo ne a wajen Allah, shi yasa ba za ka iya yin haƙuri ba ka kyautatawa mai cizguna maka. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haƙiƙa Allah ya wa mu'minai ta gomashin alkhairi, iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, Yayin da ya aiko musu manzo daga cikinsu, daga cikinsu mai ɗabi'a ta mutane, mai haƙuri, mai sanin ya kamata, mai ɗabi'u na ƙwarai, wanda za su iya koyi da shi. Yatlu alaihim ayatihi, kuma yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su. Dalilin da malam ya kawo ayar, ashe tagomashin da Allah yi wa al'ummar da ya aiko musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan yana daga cikin ya tsarkake ɗabi'unmu, ya tsarkake mu. Ashe wannan tagomashin, in baka zamanto mai tsarkakakken aiki ba, mai tsarkakakken harshe ba, mai tsarkakakken mu'amala ba, to kai baka amshi tagomashin alherin da Allah yi wa mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, baka karɓa ba. Domin manna Allahu, Allah ya muku tagomashi, ya zama ya tsarkake ku, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana koyar da su alqur'ani, wal hikmata, da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da hadisai. Wa in kanu min qablu, kuma duk da yake da kafin nan, lafi dalalin mubin, yana cikin bata wanda yake mabayyane, ko da sun kasance da a cikin bata mabayyane, amma Allah madaukakin sarki ya shiryar da su. Shi yasa malam ya ce inna dinal mar'i, lalle addinin mutum, la yastaqima, ba zai taɓa tsayuwa ba, tsai ya tsaya akan daidai, wala yaktamil, ba zai taɓa cika ba, illa bi makarimil akhlaqi, sai da kyawawan ɗabi'u. Fali makarimil akhlaqi makanatan aliya. Malam ya ce lalle kyawawan ɗabi'u yana da matsayi mai girma, wa ahammiyatan baligha, yana da mahimmanci wadda ta kai makura, liman yuridu an yaltazima bid-dinil islami, ga duk wanda yake so ya bi addinin musulunci. Duk wanda yake so ya musulunci, duk wanda yake so ya kasance cikin musulmi, to sai ya ɗauki kyawawan ɗabi'u shine mafi mahimmanci a gare shi. Waliza, don haka ne madaha Allah subhanahu wa ta'ala annabiyal karim, Allah madaukakin sarki ya yabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake mai girma mai karamci, bi annahu ala khuluqin azim, ya ce yana kan ɗabi'u manya, yana kan al'ada manya. Yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kai manzo sallallahu alaihi wa sallam, la'ala, kana sama, domin ala harful isti'la ne. In na ce fi ciki, tahat ƙasa, in na ce ala sama. Hazihil mindil alal mandada, kaga wannan abin nan tishu din tana kan tebur, ala kenan zan yi harfin. In yana ƙasa sai in ce tahat, in a cikin loka ne sai in ce fi. To amma sai Allah madaukakin sarki ya yi amfani da wannan harafin, ya ce la'ala khuluqin azim. To sai malamai suka ce kawo wannan harafin yana nuna me? Hatta kyawawan ɗabi'u suna koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ai shine maɓuɓɓugar su, duk abin da ya aikata shi ne stamping na cewa wannan abin yana da kyau. Ba za mu san abu mai kyau ba sai daga aikin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu san abu mai kyau ba sai daga maganarsa, sai daga tarihinsa da sirarsa. To wannan yake nuna mana cewa kyawawan ɗabi'u suna ɓuɓɓuguwa ne daga aikinsa, don haka shi yana sama da su, ba a ce yana da akwai ba, yana da sama, domin shi ne tushen kyakkyawar ɗabi'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka mabiyansa ya kamata su zama. Wada'al mu'minina, shi yasa Allah madaukakin sarki ya kirayi muminai ilal iqtida'i bihi, su yi koyi da shi, fi jami'i ma ja'a bihi, a duk abin da ya zo da shi.
Ko menene, kana so baka so, fil manshat wa fil makrah, kana ƙi kana so, yayi ma bai yi ma ba, ya dace da ɗabi'arka bai dace ɗabi'arka ba, za ka samu ba za ka samu ba, asara za ka yi in ka yi ko ba za, dole kawai in an ce manzon Allah ya ce kaza za a yi, kaza za a yi, ba ruwanka da natija, kai dai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, haƙiƙa ya kasance a gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam uswatun hasana, abin koyi mai kyau, amma gawa liman kana yarjullah, wanda yake nufin Allah, wanda yake fatan samun rabo a wajen Allah, wal yawmal akhir, wanda yake so ranar lahira ya haye, wa zakara Allah kathira, kuma wanda yake ambata Allah da yawa. Wal qur'anul karim, malam ya ce alqur'ani was sunnatun nabawiyya, da sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam, hiya masdaru makarimil akhlaq, shi te isu ne maɓuɓɓugan kyawawan ɗabi'u. Bin sunna da bin alƙur'ani su ne maɓuɓɓugan kyawawan ɗabi'u, su ne kawai alkitabu wa sunna da kuma fahimtar magabata na ƙwarai, su ne maɓuɓɓugan kowane kyakkyawan ɗabi'a da za ka samu. To za ka samu alƙur'ani yana kira, ko manzo Allah ya ɗabbaka alƙur'ani a aikace. Shi yasa malam ya ce lamma su'ilat sayyidatu Aishatu an khuluqihi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da aka tambayi matar manzo sallallahu alaihi wa sallam sayyida Aisha, Allah shi yarda da ita, an khuluqihi, dangane da ɗabi'unsa sallallahu alaihi wa sallam, aka ce wa Nana Aisha menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Sai Nana Aisha qalat, sai ta ce, ta ba da kalma takaitacciya ta gama komai, ta ce kana khuluquhul qur'an, ɗabi'unsu shine alqur'ani. Domin duk wata aya a cikin alqur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka ta. In dai ta alheri ce, a yi daidai, a yi wa Allah ɗa'a, ya aikata ta. Shi yasa aka ce in ka ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, ƙur'ani ne yake tafiya a ban ƙasa. Al-mushaf ya dubbu ala al-ardi, ƙur'ani ne yake tafiya a ban ƙasa. In ka ga ya tashi, ƙur'ani ne ya ce ya tashi. In ya zauna, ƙur'ani ne ya ce ya zauna. In ya buɗe baki, abin da ƙur'ani ya yi nuni. Duk inda ɗabi'unsa ga baki ɗaya da halayensa alƙur'ani. Shi ya ce malam ya ce ai annahu tabbaqa alqur'ana fi hayatihi kullaha, ya aiwatar da alqur'ani a ɗabi'unsa ga baki ɗayansu. Fa hayatuhu, rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallam, tatbiqun amali, aiki ne a aikace, likitabillahi ta'ala, da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min huna, daga nan ne sarat masdaran min masadiril akhlaqi, sai ya kasance wannan ɗabi'un nasa da rayuwarsa ta zamanto maɓuɓɓugar kyawawan ɗabi'u alkarima alhamida, masu kyau, ma abin godiya, suka zamanto daga nan ne ake samun su. Ƙala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, mu'alliman, yana mai karantar da manzo sallallahu alaihi wasallam, wa murabbiyan, yana mai tarbiyyantar da linabiyyihi sallallahu alaihi wasallam, da manzon sallallahu alaihi wasallam, ya ce khuzul afwa, ka rinka yin yafiya. Duk wanda ya ma ba daidai ba, ka yafe mishi. Duk wanda ya taka ma, ka yi mishi afuwa, ka yafe mishi. Wa amur bil urfi, ka yi umarni da shari'a ko ka yi umarni da kyakkyawan al'ada. Wa a'riz anil jahilin, ka rinka kuma ka kau da kai ga wawaye jahilai wanda za su faɗa ma baƙan magana. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya tankawa.
Ya zo wucewa a zage shi, a yi dariya, a nuna shi, kaga wanda ya ce Allah ya aiko shi, a ƙyalƙyale da dariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa nuna mashi. Yahuda su zo wucewa, yana zaune da Nana Aisha radiyallahu anha, su ce sama alaika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikum. Nana Aisha ya ce wa alaikumul la'ana. Ta ce sama alaikum wa alaikumul la'ana. Nana Aisha saboda ta ji haushi, Nana Aisha, ya za a kalli manzo sallallahu alaihi wasallam, Yahuda marasa kunya su ce mutuwa ta tabbata a kanka? Saboda sun san musulmi suna ce assalamu alaikum, sai suka juya sama alaikum. Nana Aisha ta ce mutuwa ta tabbata a kanku, tsinuwa Allah ta tabbata. Manzo Allah ya rufe bakinta, ya ce ya Aisha, alal aqalli ki ce musu wa alaikum. Su idan suka yi mana addu'a Allah fa bai karɓa, kafirai ne, mushrikai ne, arna ne, Yahuda ne, amma mu in muka musu Allah zai karɓa. To dan me za mu musu? Bakinki yana da tsarkin da wannan addu'ar da kika yi sai Allah ya karɓa. To kuma mu ba a aiko mu ba don kowa ya zama la'ananne ba, don haka aka aiko mu ba ya Aisha. Wannan shine wa'arin anil mushrik anil jahili. Jahili ma ya ce ma kaza, ya ma abin da ba daidai ba, ya ma ɗan kira, ya ma habaici, ya zo ya ma wani magana ta izgili, kawai ka kalle shi kamar addu'a. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya koyar da manzo sallallahu alaihi wasallam ga yin afuwa. Afuwarsa kuwa ta shafa komai, ta shafa kowa da kowa. Za mu karanta a gaba ka ji afuwa ta manzon Allah sallallahu, wanda wallahi hankali da tunani ba zai taɓa sawwarawa za a iya irin wannan afuwar ba, sai ya ƙure ma tunaninka gabaki ɗaya. Saboda abubuwan da aka yi mar, yayi haƙuri kuma ya afuwa, kai yayi kyauta ma. Jafa'in da 'yan ƙauye suka yi mar bai motsa ba. A zo a yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana, sahabbansa har sun zare takobi, amma su ga wanda yake mishi magana yana ba su kyauta. To kaga wannan shine ya ɗabbaka abin da Allah ya mishi, ya umarce shi. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna 'alal ardi, bayan Allah, bayan ar-rahman mai jin kai, allazina su ne yamshuna 'alal ardi hauna, suke tafiya a ban ƙasa cikin nutsuwa ba hauragiya. Wa iza khatabahumul jahiluna, yayin da jahilai suka musu wauta, qalu salaman, suna cewa mu zaman lafiya muke nema. Kaga sai Allah ya siffanta bayinsa ibadur Rahman ga aikinsu, tafiyarsu cikin nutsuwa da tsafta, ba hargowa. Da kaga tafiyar yanda suke, ba wai laƙai laƙaƙai kamar ɗan daudu ba, ba kuma bub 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 kana buga ƙasa ba, tafiya ta tawadu'u, ta hankali, wanda duk wanda ya ga tafiyarka in ya kalle ka zai ce wannan nutsatsen mutum ne, saboda yana tafiya cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali, cikin salama. Shi yasa aka ce tafiyar manzo sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya kai ka ce yana gangarowa daga dutse. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafiya, yana riƙe jikinsa. Wannan ita ce tafiya ta bayin Allah muminai, ba jiji da kai, ba buɗawa, ba cika titi, haunan suke tafiya. Sannan duk wanda ya musu jahilci, to abin da suke cewa salaman salama, peace peace, mu ba mu zo tashin hankali ba, rigima ba ne ba abin. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Yana daga cikin rahamar Ubangiji madaukakin sarki da yawa bayinka, yawa bayinsa gabaki ɗaya, linta lahum, da ka zamanto mai sauƙin kai.
a tare da su. Walau kunta faddan, da ka kasance faddan, mai mummunan ɗabi'u, ghalizal qalbi, mai jafa'in zuciya, lam faddu min hawlik, da ba su zagaye ka ba, da sun watse. Lam faddu min hawlik, da sun watse sun barka. Ashe idan kana so ka kori mutane daga gefenka, to ka zamanto mai mummunan ɗabi'a, mai jafa'i, mara yafiya, to wallahi za ka wayi gari ba kowa tare da kai, masoyanka za su watse. Wannan sirri ne da Allah yake faɗa mana. Ashe in kana so mutane su zagaye ka, su ƙaunace ka, su so ka, to linta lahum, ka zama mai sauƙin kai, mai tausasa harshe, ba jafa'i, ba mummunan magana. Domin haka Allah madaukakin sarki ya ce ya mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan al'umma su zagaye, haka kuma suka zagaye shi, lulluɓe shi. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Yace wallahi wa'annan da kuɗi kake ba su ya Rasulullah, in zaka kashe duk abin da yake duniyan nan, yanda zuciyarsa ta karkata zuwa gare ka ya Rasulullahi, da ba za su yi ba. Wani abun ba kuɗi yake bayarwa ba, duk kuɗinka kana ba mutum kyauta, a hannunka yana haka yana karɓa, amma ya fita haka zai ce shegen nan na ɓamɓaro nawa, ƙinka yake. Law anfaqta ma fil ardi jami'an. Ashe bayan kyauta da sadaka da taimako kuma akwai kyakkyawan hali. Ka zamanto mai ɗabi'a ta gari, mai sauƙi, mai afuwa ga mutane. Shi yasa Allah ce fa'fu anhum, to ka rinka musu afuwa. Duk wanda suke ƙarƙashinka, matarka, ‘ya'yanka, yaran gidanka, wanda suke aiki a ofis ɗinka, wanda suke ƙarƙashinka, za su yi ma ba daidai ba, wannan dole ne, amma ka rinka musu afuwa. Abokanka, maƙotanka, dukkan a kasuwa ne, a wajen aiki ne, a aikin gwamnati ne, a shugabanci, sai ka ga ba daidai ba, amma fa'fu anhum, ka rinka yi musu afuwa. Wastaghfir lahum, ka rinka nema musu gafara. Wa shawirhum fil amri, kuma ka rinka shawara da su a cikin al'amari. Wannan fa shugaban halitta gabaki ɗaya ake gayawa. To kai waye da ba za ka yi shawara da mutane ba? Dole malam sai ka yi shawara da matarka, sai ka yi shawara da 'ya'yanka, sai ka yi shawara da yaran kasuwarka, sai ka yi shawara da abokanka, sai ka yi shawara da maƙotanka, sai ka yi shawara da masu maka hidima, sai ka yi shawara har masu kare ka, sai ka zauna ka ce ku bani shawara me ya kamata in yi waje kaza. Waye kai? Tunda Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa shawirhum fil amri, wanda ake man wahayi ya ce a mushi kai shawara. Shi yasa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai aikata sai ya tashi ya ce ashiruni ya qaum, ku bani shawara me ya kamata in yi. Manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam ana man wahayi, amma dan me Allah ya sa ya zama mai haka? Dan duk wani shugaban da zai biyo, duk wani mai kuɗin da zai biyo, duk wani ubangidan da zai biyo, duk wani mai sarautar da zai biyo, duk wani mai matar da zai biyo da 'ya'ya, to ya shawara. In an ce wa manzon Allah ya shawara kuma ya yi, to kai waye da ba za ka yi shawara da mutane ba? Ka rinka gani duk abin da ka faɗa shine wa shawirhum fil amri, kai shawara a cikin lamarurruka. Fa iza azamta, Allah madaukakin sarki ya ce to idan ka ɗauki niyya, ka ɗauki azama, ka ɗauki abu an yanke ga abu kaza shine daidai, fa tawakkal ala Allah, to kai tawakkali ga Allah. Wannan kun ga wannan gabar ta nan gun a siyasatu shar'iyya, akwai ranar da akwai lokacin da muke Sudan da aka yi rigima ƙwarai akan wannan gaba.
Malamai suka yi ta mayar da yawu. Shi ashura mulzima, kuma har yanzu akwai wannan jayayya a duniya. Shin shura mulzima au ghairu mulzima? Dole ne shura, in shura suka baka shugaba, mashawarta suka baka kaza, dole ka yi aiki da shi? Wasu malamai suka faɗa ka ashura mulzima. Suka kawo wannan ayar wa shawurhum fil amri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shura, ba abin da yake so ba ne ba a fita yaƙi. Yace mu zauna a gidanmu, mu zagaye, kada mu fita. Fita yaƙin wannan akwai haɗari, ba mu yi ƙarfi ba, ba mu same ba. Amma wasu suka tashi suka ce, ya Rasulullah, wallahi ba mata ne ba, ba za mu zauna a gida ba sai mun fita, sai an fita an gwabza yaƙin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiru, ya ce yanzu kuna ganin a fita? Suka ce wallahi sai an fita. Manzo Allah ya ce shikenan. Ya shiga ya sako silkarsa, ya sako takobin yaƙi, ya fito. Sai kuma sahabbai bayan ya tafi, dattijai suka ce bai so a fita, amma kun ba da shawara, ko bai kamata ya ƙi ɗaukar shawarar ku ba, gashi nan kun jawo an fita. Sai suka ce to bari in ya fito sai mu ba shi haƙuri. Yana fitowa wannan matasan samarin 'yan bana bakwai suka ce ya Rasulullahi, mun yi kuskure, kada a fita. Manzo Allah ya ce a'a, ai kuma ba wani annabin da ya sa silken yaƙi kuma ya cire ba a yi ba. Ya ce babu, in dai tun da nasa to kuma sai an fita. Aka fita yaƙi. To kaga wannan sai masu hujjar cewa shugaba ya nemi shawara suka ce, suka kafa da dalilai da dama, suka ce dole ne. Wayansu kuma malamai suka ce a'a, ghairu mulzima, shugaba zai nemi shawara a bashi shawarwari, sai ya je ya ga wacce ce tafi, domin shugaba yana kan wani kujerar da wataƙila wani abun mutanen da suke gaban shi ba za su hango ba, shi zai hango. Wato ba kullum ba ya bi shawara, zai yi amfani da ilimin da yake da akwai da consultation da zai rinka yi, wataƙila ya yanke wani hukunci ku ba za ku gano ba. To sai suka kafa dalili da wannan ayar. Allah ya ce wa shawurhum fil amri fa iza azamta, kai shawara da su, amma yayin da ka ɗau izina, ka ɗau wani azuma, ka fahimci wani abu, to fa tawakkal ala Allah, ka yi tawakkali ka aikata. To haka aka yi ta bugawa, haka aka yi ta buga. Gwamnati a lokacin ta El Bashir tana ɗaukar janibin shura gairu mulzima, ba dole ba ne shura, akwai abubuwan da shugaba zai ɗauka. Shi yasa suka yi wasu abubuwa da dama mutane ba su sani ba, aka zo aka yi ta kace na ce, aka har daga ƙarshe dai manyan malaman da suke tafiyar da gwamnatin suka tabbatar da cewa kai to da in mun ɗauki ra'ayin shura gairu mulzima ba dole, wannan taɓargazar da kuke zuwa ku yi ku jawo mu kuma ya za mu yi, kai yanzu dole ku rinka jin shawara, duk abin da za a yi ku ba mu shawara. Dan za a je a aiwatar da wani mummunan aiki a wajen gari, kuma su malaman ba su sani ba, sai da shugabannin suka je suka aika, ya jawo ƙasar bala'i, aka sa takunkumi, aka yi menene, kai wannan abun menene, kai wa Mubarak hari a Ethiopia. Malamanmu ba su sani ba, sai bayan da aka kai harin suka sani. Ni na san Professor Haji Nur, ɗaya daga cikin malamanmu wanda ke koya mana shari'a, yana daga cikin wanda yake cewa shura gairu mulzima, amma daga lokacin ya ce mulzima ce, ce dole ce. Saboda tabar wahalar da Sudan suka sha, kowa ya san ƙadiyar wannan lokacin da aka je taron AU a Ethiopia, Addis Ababa, aka kai mishi hari. Kowa ya san bala'in da aka kai aka shiga. To ya za ka fahimci ayoyin Alkur'ani sosai, ka gane su dalla-dalla, sai kana aiki da su. Yanzu da a ce karanta kawai muke baka gane matsalar, sai ka ɗauki kowane ra'ayi, amma su da yake ɗabbaƙa shi suke, sai suka gane menene matsala, ina wani ra'ayi ya kamata yanzu a rinjayar. To har abada haka Alƙur'ani yake. Duk rashin sanin fa hikimar Alƙur'ani.
Da adalcin da Alƙur'ani ya zo da shi, da zaman lafiyar da Alƙur'ani ya zo da shi, saboda mun fitar da shi daga cikin rayuwarmu. A gwamnatance, in na ce a gwamnatance, shine a siyasa, a economics, a administration, a mu'amala ta yau da gobe, sannan a ɗaiɗaiku, in na ce a ɗaiɗaiku, a ibadunmu, a ɗabi'unmu, a halayenmu, mun jingine Alƙur'ani. To shi yasa muka kasa ganin mu'jizozin Alƙur'ani da yadda Alƙur'ani yake. Yau je ka Afghanistan a yanzu da suke ɗabbakawa, ka je ka ga yadda ƙasar yanzu take komawa. Kwanan nan ma bai fi sati 2 sun samu mai, man da bai da adadi. Economics ɗinsu ya yi ƙarfi, sun hana duk bankunansu, sun hana riba, sun hana karuwanci, sun hana shan giya, sun hana komai. Kuma Allah sai ɓuɓɓugo alheri yake musu. Saboda sun ɗabbaƙa littafin Allah, sun yadda Alƙur'ani shine dastur ɗinsu, shine constitution ɗinsu. Malam ya ce, haza wa inda ma tarji'u ila siratihi. Bayan wannan ayoyin da muka karanta, in ka koma wajen sirarsa, rayuwarsa, sallallahu alaihi wasallam, tajid amamaka mawaqifa mu'jiza, zaka samu a gabanka matsayai da ya ɗauka, miracles na mu'ujizoji, wanda zaka rasa ya aka ya ɗau wannan matsayar kuma yayi wannan aikin. Wa shama'ila muhammadiyya, kuma zaka ga ɗabi'u masu kyau na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa sifatin amaliya, zaka ga siffofi a aikace, wa akhlaqin hasana, da kyawawan ɗabi'u, tahalla biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya siffantu da su, wa labisaha, ya sanya su, wa tajammala biha, ya ƙawata kansa da su, wa faha minhu abaquha, wanda gabaki ɗaya ƙamshinsu mai daɗi ya yaɗu. Dowa faha shine intashara, aqabuha shine ra'ihatu tayyiba, kyawawan ɗabi'un ya yaɗu duk duniya ta sani. Malam, wanda ba musulmi ba, Abu Sufyan, Hirakal, shugaban duniya gabaki ɗaya, super power na duniya gabaki ɗaya, domin shine shugaban Rum. Ya tambayi Abu Sufyan a lokacin bai musulunta ba ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya gaya mushi kaɗan daga ciki, ya faɗa mushi ga yanda yake, ga yanda yake, ga yanda yake. Hirakal ya shiru, ya girgiza kai, ya doka sandan mulkinsa, ya ce in dai abin da ka faɗa haka ne, mulkinsa sai ya zo hannan. Ba zai tsaya a nan ba. To kaga ɗabi'unsu sun yaɗu, hatta waɗanda ba musulmi ba ba za su iya maƙarya ba. Ya taɓa muku alƙawari ya canza? Abu Sufyan ya ce bai taɓa mana alƙawari ba, amma dai yanzu mun yi wani da shi, an ce shekara 10 za mu gani, amma dai a baya to wanda ka shekara 40 da shi, ya shekara 13 a Makka, 53, ya yi shekara 2, 3, sannan kuka yi alkawari. Duk a shekara 55 ɗin nan baya bai karya ma alkawari ba, amma sai 10 ƙarshe ta nan. Ai kai ka san kai ma kawai ka faɗa ne, shi yasa ya ce bai taɓa ba. Ya taɓa cin amanar wani? Ya ce bai taɓa ba. Sallallahu alaihi wa sallam ya ce bai taɓa ba. Ya ce kun taɓa tuhumarsa da wani abu? Sai ce ba mu taɓa tuhumarsa ba. Wannan fa Abu Sufyan ne yake faɗa halayen ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai saboda amana ma in takaita ma sunansa Aminu muka sa mishi, amintacce. Duk wata ajiya wanda ba a so ta salwanta a garin Makka, mata da maza shi suke kawowa ya ajiye. To ɗabi'unsa sun yaɗu, wa za a min hunuriha, haskansu sun haska ko'ina, sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce Laqad wasafahu Hind bin Abi Hala lil Hasan wal Husayn bin Ali radiyallahu anhuma. Hindu ibn Abi Hala, wanda khali ne na Hassan da Hussein, domin ɗan na Khadija ne, mutum ne mai fasaha, mai lugha, kuma ga maɓuɓɓugar da ya fito, Nana Khadija fa radiyallahu anha ta haife shi. Ya tashi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sa wani ya zama wani na musamman wajen ɗabi'a, wajen hali, wajen fasaha, wajen siffanta abu. Sadda ya zamanto ana siffan Hindu bin Abi Hala, in dai kana so a siffanta ma abu ka ga kamar kana ganin sa ƙuru-ƙuru, ko da baka san shi ba, to ya je ya gano ya zo ya ma bayani. To shine Hassan da Husaini suka tambaye shi ya siffanta mana manzo sallallahu alaihi wasallam, domin suka ce su san kakansu, shababu samarin gidan aljanna, Hassan wal Husain radiyallahu anhuma. Suka zo suka samu Hind, tunda suna ƙanana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kuma sun san Hind ya iya siffanta, kuma ya zauna ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qablan nubuwa, kafin annabta ma, a gidan mahaifiyarsa Nana Khadija radiyallahu anha. Kaga ya san manzon Allah ba sanin shanu ba, ya san shi sani na gaske. Suka zo a hadisun tawil, a wani hadisi dogo, an sirati jaddihim, ya ba da musu sirar kakansu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ja'a fihi, a cikin hadisin sai ya zo, faqala, sai Hind ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yajlisu wa la yaqumu illa ala zikirin. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya zama, baya tashi sai akan zikirin Allah. Duk inda zai zauna sai ya ce bismillah, ko ina. Duk inda zai tashi in ya sai ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Haka manzo Allah yake. Duk inda zai zauna, duk inda zai tashi, duk motsinsa zikirin Allah ne. Domin shine ai wannan shine fa garkuwa ga duk wani mumini musulmi. Ba ruwanka da wani ɗan duba, wani ɗan buga ƙasa, wani ɗan boka, wani hasashe, wani mai kaza, mutane kaza sun taru a kanka, za a ga bayanka. Duk wannan abin da zai zama kariya, hisnun hasin, tabbatacciya a gare ka, ka zamanto duk motsi kana zikirin Allah. Malam, ka fito daga gida baka ambaci Allah ba, ka shiga baka ambaci Allah ba, ka shiga ban ɗaki baka ambaci Allah ba, ka fita baka yi zikiri ba, ka shiga kasuwa baka yi ba, ka fita baka yi ba, ka sa takalminka, ka sa kayanka duk baka yi ba, ka yi alwala baka yi ba, ka yi kaza baka yi ba, ka kwanta bacci baka yi ba, ka tashi baka yi ba, to ai tsirara kake. Duk wani ja'iri da ya harbo bam, wallahi sai ya same ka, saboda baka da wani kariya a jikinka. Gidanka rusasshe ne, kana kulle shi kullum da shaidanu, domin da ka shiga gida baka yi zikirin shiga ba da daddare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana shaidanu sun ce to kun sai shaidanu duk ku taho su yi kuwa, duk na unguwa ku fito, ku fito, yau mun samu wajen kwana. Da an kawo ma abinci kayi haka baka yi zikiri ba, masha Allah, har da abinci ci, ku ci abinci tare da su, ku yi bacci tare da su. Amma da ka ambaci Allah lokacin da zaka shiga, sai su ce yau ba wajen kwana, ba cin abinci a tare da mu, sai su tashi su ware su bar gidanka. Yasa dole malam ka haddace zikiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kowane lokaci, sai zamanto katanga a gare ka da gidanka da iyalanka. Kun tsare gidanku, kun rufe, ba ƙofa kawai kuka rufe ba, kun rufe ta ko'ina, sama da ƙasa, ba wani shaidani da zai shiga.
La yajlisu wa la yaqumu illa ala dhikrin. Wa la yuwattinu al-amakina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kama wuri ya ce wannan wurinsa ne permanent, kullum shi zai zauna, bai kama wuri. Sannan kuma wa yanha an ibtaniha, kuma ya hana kama wuri. Na'am. To mu ba wannan muka ce ba, ba suna ji ba, karatu ake kawai, kuma ya zo ta kansu. Kaga dama haka karatu yake, zo ta kansu, yan gaba ya zo ta kaina, ya zo ta kan, haka za mu yi ta bulala. Ai wannan karatun da za mu yi bulala za mu yi ta yi wa kanmu. In ka ji ka gyara, in baka gyara ba matsalar ka ce. Ka ko damu, in na ji an mun bulala in gyara, in ban gyara ba matsala ta ce, akwai ranar ƙin dillanci. In kun ji kun gyara, in ba ku ji ba matsalar mutum ce ya ta yi, kawai ka zira mishi ido. Ga yanda dai manzo sallallahu alaihi wasallam yake. Wa izantaha ila qaumin, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen mutane, jalasa haisu yantahi bihi almajlisu, yana zama inda wajen zama ya ƙare, ba a buɗa masa ya zo gaba. Sallallahu alaihi wasallam. Malam, amma wani ma in ya zo waje, malami ma zai zo waje, wallahi ko a faɗa na zo, na daina zuwa saukarsu, na zo su ce ma ga malam wane mahaddacin Alkur'ani ya zo, ba su zo ba su faɗa ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam in ya zo wajen majalisi ya iske mutane an taru, sahun nan na ƙarshe shi yake zama. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'muru bidhalika, kuma yana umarni a yi haka. Wa yu'ti kulla julasa'ihi bi nasibihi, duk wanda suka zauna tare da manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ba kowa rabansa na girmamawa, na mutuntawa, na darajtawa. Wala yahsabu jalisuhu anna ahadan akramu alaihi minhu, ba wanda zai zauna da manzo sallallahu alaihi wasallam ya rinka jin wani ya fi karamci, ya fi manzo Allah ya fi girmama wani ko ya fi son wani, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai Amr bin As abin da ya gani kenan, ya bugi ƙirji ya ce, ya Rasulullah, a cikin mutane wanne ka fi so? Ya ce Sayyidina Abubakar. Ya ce sannan, ya ce kai na Aisha. Ya ce sannan wa? Ya ce Abuha, mahaifinta. Sannan wa? Sannan Umar. Sannan sai ya ce to ya yi shiru. Shi Amr bin al-As abin da ya ɗauka shi za a ce na farko. Kowa kuma a cikin sahabban manzon Allah yana ji a jikinsa in aka ce wa manzon Allah ya fi so shi zai ce. To kaga wannan kyakkyawar ɗabi'a kenan, ba wanda zai fahimci wane yanzu ya fi shiga a wajena. Yana girmama, ya mutunta, ya ba kowa haƙƙinsa. Sallallahu alaihi wa sallam. To yanzu a cikin mu wane ne wannan? Sai dai tabarrukan malam, dole sai an gane ai yafi son wane. To manzo Allah kuwa ne. Shi yasa da aka tambaye shi ya faɗi wanda ya fi so, amma baka tambaye shi ba aikinsa bai isa ya nuna ma ba ga wanda ya fi so, ga ɗan lele. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikinsa bai isa ya nuna ma ya fi son wane. Man jalasahu, wanda ya zauna da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi ya ce, ya Rasulullah, ina son ganin ka, zo mu keɓe, suka keɓe. Au qawamahu, ko wanda ya tashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zo mu je wajen can kaga wannan abin. Fi hajatin, cikin wata buƙata, sabarahu, zai ma haƙuri, hatta ya kuna huwal munsaraf, har sai ka zamanto kai ka tafi, kai sallama da shi. In ka zo ƙauna da shi, ka kirawo shi, ka ce kana son wata buƙatar ka, manzo Allah zai ta saurarar ka, za ka yi ta magana. Wallahi ba zai ce to zan koma ka gama, haka zai ta yi, zai ta ji, zai yi ta yin shiru, sai ka ce to shikenan na gama, manzo Allah zan tafi, ya ce to shikenan. Amma manzo Allah yana jin nauyi ka ja shi gefe ɗaya ya ce ma to zai tafi, zai ma sallama, bai yin wannan. Ka ja manzo sallallahu alaihi wasallam ku tafi wani waje, kuma ya ce to shikenan an gama wannan, ni zan baro ka, ina da wani abu, bai yin wannan. Sai kai da kanka ka ce za ka tafi. Wa man sa'alahu haja, Duk wanda ya tambaye shi wani abu, lam yaruddahu illa biha, ba zai taɓa mayar da shi ba sai da wannan. Aw bi maisurin min alqawli, ko da maganganu masu daɗi. Sai na Umar har ya taɓa zuwa ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan ya zo ba ni kaza ungo, wannan ya zo ba ni kaza, ya shiga gida ya ɗauko, wannan abincin gidansa ya ƙare, suturinsa sun ƙare, kuɗinsa sun ƙare, kuma ya zo yana bashi, ya Rasulullah, kaza nake zo, to shikenan, ka zo ranar kaza, kana bi na bashi, ina jin zan samu kuɗi zan baka. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, abin yayi yawa, yayi yawa. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, abin yayi yawa, ka bayar da naka, ka ya ƙare, kuma yanzu bashi kake ɗauka, ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce, da'ani ya Umar, ƙyale ni ya Umar, ba abin da yake gabana sai dai in kyautata wa mutane. Wannan fa shine ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam. Qad wasi annasu minhu basquhu, haƙiƙa ya yalwaci mutane gabaki ɗaya arzikinsa da wa khuluquhu, da ɗabi'unsa. Fasara lahum aban wa saru indahu fil haqqi sawa, ya zamanto jagoransu, suka kasance a wajen shi wajen gaskiya daidai suke, ba wanda zai yi wani ba daidai ba ya ce ma ba daidai ba, kowaye. Ɗazu ba mun faɗa ba, na Aisha an ce wa ka fi so, ya ce na Aisha radiyallahu anha. To lokacin da ɗaya daga cikin matansa take kawo mishi abinci da ce akan wani plate mai kyau, Nana Aisha ta yi kamar ta karɓa, ta zama hannunta haka, saboda ya a kwananta a ɗakinta kuma a rinka kawo wani tangaran ɗin abin, plate ɗin ya faɗi ya karye biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha, abinci dai nawa ne, amma wallahi sai kin biya plate. Abinci na ne aka kawo, na yafe, kina da daraja in yafe miki, amma wannan plate ɗin nan wallahi sai kin biya, kuma sai da ta biya. Wato shi dai in gaskiya ce, kowa daidai yake a wajen shi, ba wanda zai yi a kau da kai wani yayi kuma a mahukunci, babu haka a wajen kowaye. Shi yasa ya bugi ƙirji ya ce, walau Fatima bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sarakat, ko da na Fatima wanda ya fi so fa a duniya, wanda ya ce Fatima bid'atun minni yasurruni ma yasurruha, ya ce Fatima wata tsoka ce a jikina, duk abin da yake faranta mata rai yana faranta min, duk abin da yake bakanta mata yana bakanta min, amma ya ce ko ita ta yi sata sai na yanke hannunta. To kowa majlisuhu majlisu hilmin, majalisarsa majalisa ce ta haƙuri wa haya'in da kunya. Sai ka zamanto mai haƙuri mai kunya za ka zama ɗan majalisarsa. To kai majalisarka da kake hira ta masu kunya ne da haƙuri ka zauna ko marasa kunya? To sai ka duba duk majalisar da ka ga ba wannan ba, to ka batta. Wa sabrin wa amana, masu haƙuri, akwai majalisarsa akwai haƙuri da amana. La turfa'u fihi al-aswat, ba a ɗaga sauti, kowa yana magana ƙasa ƙasa. To an ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, an ce kada ku ɗaga sautin ku saboda sautin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko bai taɓa magana ba na nesa can ya ji, sai dai in huɗu ba yake da buƙatar haka. In kana zaune da shi ku mutum ɗaya yana magana ne sallallahu alaihi wasallam, yanda mutum ɗayan nan yake ji, in kana can baka ji. In ku biyu ne yana zai ɗaga bolin ɗin kaɗan yanda mutum biyu zai ji. In ku uku ne zai ɗan ɗaga, in ku huɗu ne wato baya ɗagawa. Shi yasa ba a ɗaga fuska. Wala tu'banu fihi al-hurum, ko ba a ambatan mata da mummunan zance da ƙazafi a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba a zauna a majalisa a ce ai wacce yar iska ce, ai wacce tunda na ga ta yi kwalliya ta fita, ai wacce wane ne yake binta. Ba a yin wannan. Wala tunsa falatatuhu, kuma a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ba a ambatar kuskuren wani, ai wane kaza ya aikata, ai ko da kuskure ya aikata ba a ambatar wani yayi ba daidai ba, ba a ambata.
In bai yi ba daidai ba, sai dai ka je ka kira shi ka faɗa maka kai da shi, amma ba a hirar wani yayi ba daidai ba a majalisar manzo sallallahu alaihi wasallam. Muta'adilin, gabaki ɗaya daidai suke. Yatafadaluna fihi bittaqwa, wanda yafi a wajen su, wajen manzo Allah, wanda yafi tsoron Allah. Mutawadi'in, kowa kaskantar da kai yake. Yuwaqqiruna fihi al-kabir, ana girmama manya. Wa yarhamuna fihi as-saghir, ana jin kankanana. Wa yu'thiruna zal haja, duk ma'abucin buƙata manzo sallallahu alaihi wasallam a majalisarsa ana fifita shi. Wa yahutuna aw qala yahfazuna, wanda duk kalma ɗaya ne, ana kiyaye fihi al-gharib, wanda bako da ya zo. In bako ya zo, to haba haba ake da shi, ba za a bar shi cikin matsala ba. Me kake so? Me za ka ci? Me za a kawo ma? Qultu kaifa kanat siratuhu fi jalasatihi? To sai mu tsaya a nan gun. Sai Sayyidina Hassan ya ce wa Hind, to yaya sirarsa take, halinsa yake ga mutanen da suke zaune da shi a sahabbansa? Wanda idan muka zo sati mai zuwa, insha Allahu, sai mu tashi a nan. Duk da yake Alhamis mai zuwa babu karatu, wataƙila 14 rana ya ta yau da insha Allahu Alhamis mai zuwa za mu yi tafiya, don haka 14 rana ya ta yau za mu zo sai mu tashi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'imal bishri. Allah madaukakin sarki ya tarbiyantar da mu irin wannan tarbiyya. Allah ya ɗabi'antar da mu irin wannan ɗabi'a. Ya Allah, ka sa mu yi koyi da manzanka a halayenmu da ɗabi'unka, ka sanya mu a cikin cetonsa ba dan halin mu ba, ya Rasul, ya Allah. Allah ka sanya mu cikin ceton manzan Allah, ka sanya mu cikin mabiyansa, ya Allah, ba dan halayenmu ba, ba dan ɗabi'unmu ba, ya zal jalali wal ikram. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu albarka a rayuwarmu. Akwai ɗaya daga cikin iyayenmu, Hajiya Alalabiyo, ta rasu, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya haskaka kabarinta, abin da ta bari Allah ya albarkace tu. Allah ya ji kan iyayenmu da ƴan uwanmu da malamanmu, Allah ya albarkaci duk abin da suka bari. Allah madaukakin sarki ya kai rahama ga gare su. Allah madaukakin sarki ya sa mu ma in tamu ta zo mu cika da kyau da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.